Masu saɓa wa al'amarin manzan Allah, koyarwarsa, karantarwar manzan Allah. Annabi ya ce a yi kaza ka ƙi, ko ya ce kar a yi kaza ka yi. Kamar da muka ji wani ya ce wai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har da nuna yatsa fa, wai wannan shine mai son Annabi. Maƙaryaci, maƙaryaci. Wai ko Annabi ya zo haka yake, ku kalli bidiyon, ko Annabi ya ce maulidi babu kyau, ya ce shi wallahi sai ya yi. Wai kuma da sunan ƙaunar manzan Allah. Wannan bai sa abin da ya faɗa ba. Wannan maganar kafirci ce, wallahi tallahi. Ka ce wa manzan Allah ko shi hana sai ka yi, to me kake kenan? Musulunci kake yi? A musulunci in Annabi hana dole a bari, kuma ba a manzan Allah irin wannan karan tsayen. Amma waɗannan suke ta cika duniya da surutu, an ɓata, an yi rashin ladabi ga manzan Allah. Matsiyata, munafukai, me yasa ba su yi magana akan waɗannan munafukan da ke cikin su ba? Ga wanda suka kamanta Annabi da raƙumi, ya ce in ka ga laftecin raƙumi, Annabi Muhammad ka gani, ko a farke ko a mafarki. Ga wanda ya ce duwatsu ƙasusuwan manzan Allah ne, ƙasa da muke taka ƙafafuwan manzan Allah ne, ƙasar da ake yawa a yi kashi, a yi fitsari, a yi waye, wai duk ƙafafuwan manzan Allah ne. Ba aya, ba hadisi, ba za ku yi magana akan waɗannan ba. Ga asalin masu mutuncin manzan Allah, masu mutuncin addinin Allah, amma kun shiru. Mutane sai waɗanda suke kare manzan Allah, suke kira mutane zuwa a yi addinin da manzan Allah zai shi, shine za ku ringa inkari. Su ne ake kyara akan a cikin addini, a cikin garin nan. Don haka Allah ya tsoratar da mu, 'yan uwa musulmi, cewa lalle mu nisanci biɗa, mu nisanci saba manzan Allah, domin saba manzan Allah fa an tusibahum fitina, ana tsoron kada fitina ta shafi mutum, au azabun alim, ko kuma azaba mai shafi musulmi. Malam Imam Ahmad bin Hanbal ya ce fitinar da ake nufi a nan fa kada kafirci ya kama mutum. Shine ana tsoron garin saba manzan Allah ya kai mutum kafirci. Kuma ku kalla, yan biɗa da mataki mataki ake fara, mataki na kaɗan kaɗan, har sai an kai lokacin da mutum zai wa Allah tawaye, manzan Allah tawaye, ya ce shi ma yana da tasarifi a bayan ƙasa, ya ce shi ma idan Allah ya saukar da abu zai iya cewa ba daidai ba ne, ya gyara wa Allah. Ko ba ku ji su ba ne? Ba ku ji su ba ne? Mutum ne ya tsaya gaban mutane yana magana cewa wai su ne idan Allah ya ce a yi kaza suka ga ba daidai ba ne. Wai kuma duk da sunan son manzan Allah, da sunan addinin musulunci. Haba mutane, ina hankalin ku yake zuwa? Me yasa ba za ku yi tunani ba? Ku gane addinin Allah, ku gane addinin da ba na Allah ba, addinin son zuciya, addinin shaidan. Wani zai gyara Allah abu? Kuna ji gashi na wai duk ba ta da hankali akan shi ba, ba 'yan zanga-zanga, ba wani suke surutu akai, kuma har yau sun yi shiru, ba su ce komai akan wannan abun ba. Ko kun taɓa sun inkari sun ce wanda ya ce suna gyara wa Allah hukunce-hukuncen shi ba daidai ba ne? Kun taɓa jin ɗariƙa sun faɗa? Wala jahilan wala malaman. Ta yaya ake so mu shiru a irin wannan ɓannar? Ai malam, ya kamata ku ringa bin a hankali saboda mutane suna fahimta, a ringa sassauta kalma, a ringa abubuwa, ba sai an yi magana komai da komai. Ƙarya ne. Duk abin da muka yi na ɓanna sai mu magana akan shi wallahi. In ba haka ba Allah sai ya wulaƙanta mu. Wallahi sai magana dukkan wata ɓanna. La tubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Allah ce in har ka sani sai ka bayyana wa mutane, bai halarta ka ɓoye gaskiya. To wannan akwai muhimman abubuwa. Mu ba wani, duk addinin musulunci mai muhimmanci ne, ba wani ɓangare bai da muhimmanci a cikin addinin musulunci. Da haka duk inda ka ɓullo ka saba sai mun inkari akai, kuma sai mun bayanin gaskiya duk inda take gaba ɗaya.